أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka ‘yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, barkanmu da fiya na wa ta'ala. Wannan shine kusan darasi na 22 insha Allah. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah kuma ya ɗaura mu akan daidai. A wancan sati mun tsaya ne kan hadisi na 300, ina ga da 40 ne? Oke, 310 ko 400, 400, hadisi na 400 ko? Oke, 300 da na? Anya malam. Yawa, 400 ne. 400. Mun tsaya ne kan hadisi na 410, 409. Za mu tashi kan 410 daidai insha Allah. Banda yake magana akan babu dalili ala anna la tawqita fil ma'i alladhi yughtasalu fihi. Akan wannan babin muka tsaya. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Mun ji bayanai dangane da wanka da kuma sutura da ya kamata mutum ya yi yayin da zai fara wanka. Mutum ya sanya sutura wa kansa. Bayanai da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ishara akan wannan. So yau insha Allah ta'ala za mu tashi na 410. Malam ya ce babu dalili, babi da ya zo wanda zai yi dalili ala anna akan cewa lallai la tauqita fil ma'i, babu wani takaitaccen ruwa da aka ajiye a shari'a aka yi katanga da shi akan cewa sai adadin wannan ruwan ne alladhi yughtasalu fihi wanda aka yi wanka da shi. A shari'a bata sanya wani iyaka na ruwa ta ce ga iyakacin ruwan da ake bukatan ka yi amfani da shi ba. An gane? Wannan kenan.
Malam ya ce akhbarana Al-Qasim ibn Zakariya ibn Dinar qala haddathani Ishaq ibn Mansur an Ibrahim ibn Sa'd an az-Zuhri an al-Qasim bin Muhammad an Aisha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ka wa huwa al-faraqu, wanda wannan fantekan, wannan bucket din, yanayin girman sa shine ya kai sa'i 3. Al-faraq shine sa'i 3. Tace wa kuntu agtasilu, tace ni da annabi ya kasance mukan kasance mu yi wanka, wa huwa min ina'in wahid, muka yi wanka tare da shi cikin gaba ko guda ko guda, muna yin wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nuni ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara an samu cikin aikinsa yana yin wanka na janaba tare da iyalinsa. Bu na farko kenan. Bu na biyu, yakan yi amfani da ruwan da suke yin wanka da shi, adadinsa kamar sa'i 3. Adadinsa kamar sa'i 3. Ta wani wajen idan ka je da ka samu isharar da ake Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi da abin da bai kai wannan ba a wasu lokuta. To wannan shine dalilin da yasa Imamun Nasa'i yayi babi da yake nuni akan cewa batu na cewa annabi yana wanka da abin da farak tare da matansa wanda ya kai sa'i 3 ba dalili ba ne na shari'a da ke gwada dole dole in za ka yi wanka yanzu sai ka nemo sa'i 3 ba. Kun gane ai? Abin da yake tabbatacce shine kai dai ka samo ruwan da zai ishe ka, amma kar ka wuce iyaka. Ka je ka ciko plastic biyu ka ce za ka yi wanka, wani albazazzaranci ne. An gane? Yawa. To wannan shine isharar da ake yi. Duk abin da za ka yi shi, kada ka kauce iyaka wajen wato albazazzaranci da sauransu, ka yi shi ɗan daidai wa daida. Babi wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi, da shi da Imam Muslim duk sun rawaito hadisin kamar yadda Imam Nasa'i ya rawaito a nan wajen, kuma hadisi ne ingantacce. Yana mana nuni akan mene? Takaita ruwa, takaita ruwa din. Babi na gaba, babu igtisalur rajuli wal mar'ati min, kuma a cikin me? A cikin fanteka guda ɗaya. Akhbarana Suwaid ibn Nasr قال حدثنا عبد الله بن هشام قال حدثنا عبد الله عن هشام وأخبرنا قتيبة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان، daga nan Aisha ta ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ya gatasilu ana, tace kai anna rasulullahi sallallahu kala tace kana rasulullahi sallallahu alaihi, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance kana yagtasilu ana min ina'in wahidin, tace ni da shi mun kasance muna yin wanka a fanteka guda, nagtarifu minhu jami'an, muna kamfata a tare, yana kai hannu ina kai hannu a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Suwaidu, Suwaidu sai ya ce qalat, Nana Aisha ta ce kuntu ana, tace na kasance ni da shi muke yin haka, na kasance ni da shi muke haka. Wannan yake gwada mene? Rashin haramcin yin wanka tare da iyali a yayin da aka samu kai cikin janaba.
Wannan kenan. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi a cikin ima sai shi, haka kuma Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin wato ainihin Al-Jami'us Sahih. Saboda haka wannan na nuni akan cewa babu laifi in an haɗu an yi wanka a tare tsakanin mutum da iyalinsa, wannan babu laifi akai. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الرحمن بن القاسم قال يتي سميت القاسم، يتي ناجي قاسم يحدث عن عائشة، yana ba da labari dangane da abin da ya ji daga bakin Nana Aisha. Qalat, ta ce, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace na kasance ina yin wanka ni da manzo Allah sallama min ina'in wahidin, a fanteka guda ko a wato ainihin bokiti guda, kuma wankan wani iri? Minal janabati, wanka irin na janaba. Wannan hadisin ma Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito da shi da Imam Muslim. Kina ashe yayin da mutum ya samu kansa zai yi wanka irin na janaba, wannan babu laifi akai don sun haɗu sun yi wanka tare da iyalinsa. Kaga kenan wancan bayani da yake iyakan cewa mutum ba zai yi wanka tare da iyalinsa ba, magana ne wanda take da'ifiya, ba go kaman matashin zaki ne, idan ya fita kuma yanda ka san uba na zaki haka yake. To kaga lokacin da kake bukatan ka zamo zaki a gidanka, baka son a ce maka mijinta ce, to dole ne ka tsaya akan haƙoƙin gidanka, ka lura da ci, ka lura da shayarwa, ka lura da tufatarwa, ka lura da kuma rashin lafiya na 'ya'yanka da matanka. To nan ne kake zama zaki. Amma yayin da mace ta ɗauke maka rashin lafiyanta, ko ta ɗauke tufatarwanta, ko ta ɗauke ciyarwanta, kuma ka ce wai da ka zamo zaki a gidanka, ƙarya kake yi, baka yi sa ba. Yawa. Kuma wallahi da yawa daga cikin maza a yau, ina faɗan wannan maganan ina sake maimaitawa, matuƙar mutum bai hattara ba, to wallahi haƙoƙin matansa wallahi zai kai shi wuta. Wallahi haƙƙin mata ba, wallahi zai kai ka wutan baka yi hattara ba. Saboda dole ne mu kula a haƙƙin matanmu gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa mana. Kai iya naka, amma ka kame hannunka kai kullum kullum babu ne kai. To da ka je gaban Allah ka yi bayani a lokacin da ka samu ba a ganewa, haka lokacin da kuma baka da shi ma ba a ganewa. Ka je gaban Allah ka yi bayani haƙoƙin da ka tauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ma haqqu zawji ahadina alai fafi. Bayan ka lura da abinci kuma dole ka lura da takalminta macecce ne. Ina ba ta an gane. Dole ka lura tana al'ada, ya za ka siyo always. In ba ka da hali to dole ka nemi mene, ka nemi zani sabo ka saya a yayyaga ka dinga bata tana kunzugu. Shine bayan ta gama al'adan to kuma ka lura da wato ainihin me za ta yi amfani da shi, turare da ya kamata ta yi amfani da shi da sauransu. An gane wannan? Yawa. Shine wa an taksuwa izakta saita, ka lura da tufafinta idan ya mutu. Ƙarƙashin tufafin nan inna waya yana ciki, breziya da suke saya, ɗan kamfai pant da suke saya. Akwai wanda shi rabon shi da ya saya wa iyalinsa ɗan kamfai da fan da freziya, za ka samu ya fi shekara 10. Yaya take yi ta sa ba ruwansa? Ta ɗinke ne ko ta ɗaure, ta sa igiyan buhu ta ɗaure shi, ba ruwansa. Wannan ba cikin lissafinsa shi. To yana cikin wa'an taksuha izakta saita. Yawa. Shi yasa zaka ga wasu matan suna nan dan kamfai ne yafi shekara 20. Shi yasa tana wucewa sai kaji tana ɗoyi sosai. Ko wucewa ta yi sai ka toshe hanci.
Yawa. To yana cikin wa an taksuha izakta saita. Sayan makilin, maza da yawa sun sake sayan makilin wa matayensu. Eh, ka saya mata makilin dan ta dinga gyara bakinta. In ta buɗe baki ba za ka ji, ba za ka mena ba, ba za ka toshe hanci ba. Ita ma bazauran da kake zuwa saya take yi, ba da ka kai saka zauna kusa da ita ba, baka isa ba. Yawa. So dole ne akwai sayan makilin. Eh, a dinga saya wa mata makilin suna wanke bakinsu. Shine ka sayi nata, ka sayi na 'ya'yanka. Wannan shine haƙƙin kenan da ake magana. Sayan omo, saya mata omo, saya wa matanka omo ta dinga wanke jikinta. Saya mata omo ta wanke jikinta, saya mata omo ta yi wanki, saya mata omo ta dinga wanke kayinta. In kana da hali, to ka saya mata abin nan, wannan shamfo ta dinga wanke kayinta. In babu hali, ta dinga mene? Ta dinga sayan omo tana wanke kayin. Ka dinga ba da kuɗin kitso. Maza da yawa sun tsallake wa kuɗin kitso, ba sa bayarwa. Yawa, haka zaka ga macen ta buɗe kayi kaman jaka, haka zaka gani. Yawa, yanda ka san kayin mahaukaciya yana tafiya, zai dawo da kansa. Ko ya ɗauke ni? Eh, a yana tafiya. Inda rubutun nan ne yana tafiya. Saboda haka abin da muke faɗa shine mace a dinga ba da kuɗin kitso maza. Kar ka auro mace baka sanya ake ta yi kitso ba, baka sani ba. Yawa, a dinga ba da kuɗin kitso. Ya rubuta don ne? Bari gani, ina zuwa. Shi din don yana yi. Saboda haka abinda muke faɗa kaɗan daga cikin cututtukan mazan ƙasar Hausa shine suna so su ga mace fresh, amma ba su iya ba da kuɗi ta yi fresh ba. Eh, ba su iya ba. Ba za su ba da kuɗi a ganta tsaftsaf ba, ba za su saya mata madara ya ratsa ta a ganta bulbul ba. Amma shi yana so ya ga mace bulbul, amma baya so ya sayi madara. An ce maka iska ne za ta yi bulbul ɗin? Da tsohon tuwo, da miyan da babu manja. Mace jikinta ba manja malam, ta ina za ta yi bulbul? Ta wani hanya? Ba za ta yi ba. Kai kake yankwana ta kuma baka son ka ga mace a yankwani. Kai kake yamutsa ta kuma baka so ka ganta a yamutse. Kaɗan ne daga cikin cututtukan mazan Hausa, mazan ƙasar Hausa. Sai dai Allah ya kyauta. Sannan kamar yadda muka faɗa, a dinga ba ta kuɗin kitso. Ya kamata a ce mace sati 2, mafi yawanci shine sati 2 ta warware kanta. To sati 2 ka ba da kuɗin kitso, ta je ta yi kitso. To shine da ka ji ba za ta dinga wari ba. Shine da ka ga matarka ko da yaushe tsaf. Shine da ka ga zaurawan titi mai awara, bazaura mai awara na angoku ba za ta dinga burge ka ba. Saboda matanka tana jan mene? Tana jan kaya ita ma, ana gyara ta. Yawa. Amma mace ba tsafta, mace ba kayan sawa, mace tsohon hijabi, kaf anguwa kowa ya santa, tana waigawa za a ce ga maman su Tukur. Hijabin ya zama kamar uniform a anguwa, ba wanda bai santa da shi ba. Kuma ka zo ka ce kullum kana bukatan ka ganta tsaf, ƙarya kake yi wannan. Yawa, saboda haka kawai yana da kyau maza a ji tsoron Allah, a dinga gyarawa. Ka yi iya naka. Ya kamata ka sani ba zallan gari da taliya aka ce ka dinga kawowa gida ba. Annabi ya yi magana akan gari da taliya, kuma ya yi magana akan mene? Akan kintsi da gyara. Kintsi da gyara. Cutan matan, cutar mace na ƙasar Hausa ita kuma, a kawo in ka samu jaka ba za ta gyara ba. Yawa. Ka siyo mata madara don ta yi bulbul ta wulaƙanta, yara su zubar. Eh, kaɗan daga cikin cutar macen ƙasar Hausa ita kuma. Ka siyo turare ta bari yara su zubar, ba za ta adana ba. Ka siyo kaya ka jibge mata ta daina sawa, kullum tana nan da mene? Da abin nan, da zani a kafaɗa, jaka kenan. A ba ta kuɗin kitso ba za ta je ba, kan ta buɗe kanta yadda ka san mahaukaciya, haka za ka ga kayi. Ba gyara.
Ta gama al'ada bata san ta na ba, in babu kuɗin turaren miski bata san ga yadda ya kamata ta yi ba. A ta nemo lalle ta zauna a ciki, ko ta yi wanka mai kyau wanda zai ratsa jikinta da ruwan ɗumi ɗan daidai, bata san wannan ba, ba ruwanta. Ita haka take kaman bola, sai wari, tana giftawa da ka ji ɗoyi. Yawa. Shi yasa wasu mazan suna ƙoƙari gaskiya. Dan wata wala ba za ka iya zama a ɗaki ɗaya da ita na minti 2 ba. Zunzurutun ɗoyin da take, kuma kaga haka mijin yake zama da ita. Shi yake gaya musu, nake cewa to duk macen da za a zauna tana ɗoyi, ya kamata mijin ya saya mata sosan ƙarfe. A to wanke ta wannan sai da sosan ƙarfe. Mala. Eh mana, sai da sosan ƙarfe. Ki zauna da ko wucewa ta yi da ka ji ɗoyi take yi. Wata da kai sati ba ta yi wanka ba, wai tana da miji. To ka kasa gane mijin wani irin zama yake da ita. Wannan. Ta yaya za a ce mace ba ta wanka kuma ta a zauna lafiya da ita? Ina zai yiwu? Jikin mace jinsin latif ne. Jiki ne da ke bukatan gyara. Ta ma yau matan ƙasar Hausa sai a hankali. Yawa. In sun samu 5,000, 4,000 su sayi tsimi da shi. Su dai su sayi tsimi su sha, amma ba su damu da wanka ba. Ta sayi sabulun da zai wanke mata jiki ta yi tsaf, sai a hankali. Allah ya sawake. So saboda haka kowane ɓangare da cutansa, a ji tsoron Allah a gyara. Wannan shine. A ji tsoron Allah a gyara. Maza a gyara, mata a gyara. Wannan shine. Allah ya datar da mu. Babu rukhsati fi dhalik. Babi da ya zo zai magana akan rangwame da aka yi akan namiji yayi wanka tare da iyalinsa. Akhbarana Muhammad ibn Bashar an Muhammad haddathana Shu'ba an Asim wa akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anba'ana Abdullah an Asim an Mu'adha an Aisha qalat, tace kuntu agtasilu, na Aisha tace na kasance ina yin wanka ana ni wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, a fanteka guda ko a bokiti guda, ubadiruhu wa yubadiruni, ina riga shi kai hannu, wani lokaci yana riga ni kai hannu, muna rige rige, hatta ya kula, har yakan ce mun da'ali, ke kuwa ki bar mun sauran ruwan mana, yana eba yana zuba. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan fa a gidansa. Wani lokaci yakan fito tsakar gida suna musabaka na guje-guje. Yakan zo sai ya ce to aje a taɓa wancan garun wanda ya rige, aje a yi rige-rige da shi da Nana Aisha da sauran matansa su fito ana tsere. Ta ce wani lokaci Nana Aisha ta ce manzon Allah ya wuce ni, wani lokaci in wuce shi. Ta ce da ya zo ya wuce ni, a dawowa na zo na wuce shi, muka sake komawa ya wuce ni, a dawowa ya wuce ni, ya ce min hazihi bitilka, ya ce a yanzu an yi 1-1, ya gaya mata haka. To kaga yadda yake mu'amala tare da wa? Tare da matansa. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga kenan ashe fa a rayuwarmu akwai gyara ko? Akwai gyara malam. To ya za a yi a gyara? Shin mala'iku ne da su sauko su gyara mana ko yaya? Allah ya jarabce mu da wasu irin mata ne. Yawa, yanda ka san shedan ya musu kashi, ya musu fitsari a ka, ba sa jin magana, ga bakin yawo. Yana ɗaya daga cikin cututtukan matan ƙasar Hausa, yawo, gujewa zaman gidan aure. Yawa, ɗaukan wahayin shedan, gari na wayewa, bazar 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 bazar, mai jaka ta sori jaka, mai buhu ta ɗauki buhu, an kama yawo. Allah ya sawake. Saboda haka mata a ji tsoron Allah a yi zaman aure, a ji tsoron Allah a gyara zaman aure, a ji tsoron Allah a gyara zaman aure. Wannan kenan, Allah ya datar da mu. Yace wa aqulu ana da'ali, ya ce nakan ce da'ali, ana da'ali, ni ma ki bar mun saura. Ita ma ta ce ka bar mun saura. Qala Suwaidun, Suwaid ya ce yubadiruni wa ubadiruhu. Nana Aisha ta ce yakan rigaye ni wani lokaci, ni ma hannu ne ya rigaye na shi shiga. Fa aqulu, sai in ce da'ali da'ali, ka bar mun sauran ruwan, ka bar mun sauran ruwan. Wannan Hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi daga bakin wato ainihin Nana Aisha radiyallahu anha. Allah ya datar da mu. Babul lightisali fi qas'atin fiha atharul ajin. Babi da ya zo zai yi magana akan yin wanka a cikin fanteka ko baho wanda wannan bawan fiha atharul ajin, a cikin sa akwai dan sauran abin da aka kwaba na fulawa ko na me ko na gari, ko kuma ya kasance a cikin sa akwai sauran kanzo haka, sai ka zo ka yi wanka da shi. Me hukuncin sa? Wato wannan musulunci gidan hujja kenan. Kai yalla da baho ko bokiti idan aka kwaba fulawa, ai dai kasance akwai sauran wannan abin nan din, to ka zo ka ɗauki bokitin da aka yi wanka da shi, sai da annabi, sai da aka yi magana a kansa. To kana tsammanin addinin da yake da wannan zai jira ya karɓi wani bid'a daga wajen wani? Ai ba zai yiwu ba. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ishara, malamai su rawaito cewa gashi hukuncin yin wanka da bokiti wanda aka kwaba fulawa ko aka kwaba gari, kai wanka da shi a shari'a, mai hukuncinsa? Ta yaya za a yi annabi ya magana akan wannan amma ya manta da ranar aihuwansa maulidi, inda addini ne? Kawai a maulidi ba addini ba ne. Inda addini ne da annabi ba zai manta da wancan, ba zai kawo wannan ya manta da wancan ba. Saboda haka ranar maulidi babu wani abu na shari'a da manzo Allah ya faɗa akai. Kuma kaf annabawa babu wani wanda Allah ya sanya a ranar aihuwansa ko wani abu, babu. Kaf annabawa dukansu kawai sukan zo su isar da sako ne, shikenan. Yawa, Allah ya samu dace. Shi yasa kaga Annabi Musa ranan aihuwansa babu wani abu da aka ajiye wanda za a yi. Amma ranan da Allah ya tseratar da shi daga Fir'auna fa, ranan Tasu'a da Ashura, ranan Ashura kenan, to Allah sai aka sa a ranan akwai azumi. Ku fahimta me yasa Allah bai sanya wani abu a ranan aihuwan Annabi Musa ba? Saboda ranan aihuwan babu wani abu wanda aka jingina shi da addini. Amma bayan aihuwan da ya zo ya isar da addinin Allah, har Allah ya tseratar da shi daga sharrin Fir'auna da ya zo zai cutar da su, to sai Allah ya sanya wannan ranar na da muhimmanci, saboda ranan an tseratar da shi ne a matsayin wani abu na addini. Ka duba addinin musulunci yadda yake, kaga Allah kenan. So saboda haka a aihuwa na annabi sallallahu alaihi wasallam, ranan aihuwansa ba wani abu da Allah ya ajiye a wannan ranan ya ce za a yi, in banda azumi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yi, kuma ba sai watan ya shigo ba. Azumin da annabi yake yi kullun ne, ba sai a watan Rabi'ul Awwal ba, yana nan wannan azumin a Muharram, a Safar, a Rabi'ul Awwal, a Rabi'ul Akhir, ko Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra, duka wayannan. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka wannan babi da zamu karanta zai magana ne akan hukuncin mutum ya zuba ruwa a cikin bokitin da aka kwaba fulawa ko gari da shi, sai zo ya mene, akwai ragowan wannan gari garin sai ya wanka da shi. Yace akhbarana Muhammad bin Yahya bin Muhammad qala haddathana Muhammad bin Musa bin A'yan qala haddathana abi an Abdul Malik bin Abi Sulaiman an Ata qala haddathatni Ummu Hani. Yace Ummu Hani ta bani labari, a wato ainihin annaha dakhalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ita ta shiga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yawma fathi makkata, a ranan fathu makka, wa huwa yagtasilu, a lokacin annabi yana wanka. Lokacin annabi yana wanka. Qad satarathu bi thawbin dunahu, a lokacin Nana Fatima ta rufe shi da wani tufafi wanda aka kewaye da shi. Fi qasatin fiha atharul ajin, a lokacin annabi yana wanka a cikin wani bokiti ko fanteka ko baho, wanda wannan bahon Akwai gurbi na mene? Na kwaɓe da aka yi na fulawa da aka kwaɓa ko gari da aka kwaɓa. Qalat, sai ta ce, fa sallar duha, sai annabi yayi sallah na sallan mene? Na sallan duha. Ta ce fama adri kam salla hina qada guslahu. Ta ce amma ni ban kiyaye raka'o'i nawa annabi yayi bayan ya gama wannan wankan ba. A cikin wannan hadisi akwai hukunce hukunce da yawa. Hukunci na farko shine Nana Fatima radiyallahu anha ta sanya sutura wa manzon Allah babanta, shi kuma yana wanka, ta katange shi daga mutane. An gane? Abu na biyu, hukuncin yin wanka a fanteka wanda akwai mene? Akwai alamu sauran raguwa na mene? Na fulawa ko na gari da aka kwaba. Sannan ta ce annabi sai sallan duha, bata kiyaye nawa ba ne, amma riwayan Imamu Muslim ya rawai da ya kawo an faɗi adadin raka'o'i, raka'a huɗu annabi a lokacin na sallan duha. Sadaka shi yasa kaga sallan duha ana yin raka'a nawa? Ana raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, kuma sannan ana yin raka'a takwas, ana yin raka'a shida, ana yin nawa? Ana yin takwas, ana yin 12 ma. Ana yin 12. Dan ni ban san cewa ana yin sallar duha raka'a 12 ba. Ina tsammanin sai kwanan nan wani bawan Allah da ya tambaye ni daga ƙasar Ghana. Ya taɓa tambaya na, nake ce masa na san riwayan da take magana akan raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a shida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. To amma raka'a 12 a sallan duha wannan ban san shi ba. Sai daga baya sai yake gaya min ya ji wani malami na faɗan wannan magana ɗin akan cewa akwai raka'a 12. Sai na ce masa to gaskiya ban sani bai bari zan yi bincike. Fa idza da na bincika sai na samu lalle akwai hadisi da ya zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan mene? Akan ana yin sallan duha raka'a 12. Saboda akan yi sallan abubuwan da zaka zo kana yin su baka sani ba, zaka zo ka riska daga baya. Nace masa to ni ma ban san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a 12 ba gaskiya sai a yanzu. Banda janaba ne sai aka samu akwai ragowan kanzo a ciki, babu laifi zaka iya wankan ka. Yawa kanzon baya hana mene? Baya hana ce za a yi wanka da shi, sawa'un wankan ado ne ko wankan janaba duka. An gane? Wannan kenan. Amma maganan cewa wanka da ruwan kanzo yana karya alkadari ko yana rage baiwa wa mutum, wannan camfi ne, kuma camfi shirka ne. Annabi ya faɗa man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda yayi camfi hakika yayi shirka wa Allah. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu kiyayi ta'amuli da hidiman camfi camfi ɗin nan, bayi da wani amfani kuma bayi da fa'ida a cikin tsari na shari'a. Babi na gaba, wannan hadisin Imamu wato aini hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi, ya tabbata haka ma kuma Imam Ahmad ya rawaito hadisin. Babu tarkil mar'ati naqda ra'siha inda al-iktisal. Babi da zai magana kan cewa mace tana iya barin warware kayinta a yayin da ta za ta yi wanka. Mace ne janaba ya kama ta ko wankan haida za ta yi, amma ta yi sabon kitso ko akwai kitso a kanta, to shari'a bata kallafa mata dole dole sai ta warware gashin kanta ba kafin ta yi wanka. An gane? Akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anba'ana Abdullah ibn Abi Ibrahim bin Zahman an Abi Zubair an Ubayd ibn Umayr anna Aisha qalat, ya ce lalle Nana Aisha ta ce laqad ra'aytuni aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace hakika ni da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mukan yi wanka min hadha, daga wannan abun, fa idza taurun mawdu'un, ce wani fanteka ne wanda yake na fata, mislu sa'i, wanda akwai ruwa a cikin sa misalin sa'i guda girman sa, misalin sa'i, audunahu ko wani abu makamancin haka. Tace fa nashra'u fihi jami'an, tace mukan haɗu ne ni da annabi gaba ɗaya a jikin wannan fantekan. Fa ufidu ala ra'si bi yadayya, sai in ebi ruwa sai in kwara a kayi na da hannuna, salasa marratin, sau uku, in ji Nana Aisha.
Tace wama anqudu li sha'ran, tace kuma sannan bana warware gashin kaina. Saboda haka kaga wannan maganan ya dace da maganan da aka yi yayin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata da ta tambaye shi, tace inni mar'atun ashuddu dafara ra'si. Tace ya manzo Allah, ni mace ce mai yawan yin kitso, ban cika zama babu kitso a kayina ba. Afa anquduhu inda al-ghusli? Tace sai na warware gashin kaina yanzu idan na samu kaina cikin janaba, ko wanka na haida, ko wanka na aihuwa, ko na bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, innama yakfi an tahasi ala ra'saki salasa hasayat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, ya ishe ki ki watsa ruwa a kayinki kawai, watsawa so uku shikenan. To kaga yayin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. An ji wannan? Yawa, saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwan, suna da amfani kuma za su dinga rufa maka asiri. Kada abubuwan da ya kamata ka san su ka je baka sani ba, kuma ka zo kana baza mene kullun kai ne kofan gidan malam ka zo tambaya. Yawa, to kaga wannan zai taimaka maka sanin umurul adiyan na darura bi shari'a, zai taimake ka matuƙa sosai sanin wayannan abubuwan a cikin shari'a. Allah ya taimake mu. Mun fahimci cewa ba dole ba ne sai an mene, sai an warware gashin kai yayin da za a yi wanka na janaba. Hadisi na gaba, babun idza tatayyaba wa gtasala wa baqiya atharu tibi. Babi da dai magana akan cewa idan mutum idza tatayyaba, mutum idan ya sanya turare, wa gtasala yayi wanka, wa baqiya atharu tibi, kuma gurbin wannan turaren da kamshin sai kasance yana nan a jikinsa, to ba zai cutar ba, ko da zai sanya me, zai sanya ihramin sa ne a lokacin. حدثنا هناد بن سري عن وكيع عن مسعر وسفيان عن إبراهيم بن محمد بن منتشر عن أبيه قال سمعت ابن عمر يقول، يتي ناجي ابن عمر yana cewa la an usbiha mutalliban biqitiranin, ya ce in wayi gari kamshi na wato ainihin shafa ko digon turare da na shafa yana tashi a jikina, habba ilayya min an usbiha muhriman ma andakhu tiban, ya ce shi yafi soyuwa a gare ni akan in wayi gari bai wato ainihin da ihrami a jikina amma kuma babu kamshin turare yana tashi. Ka san ba a sa turare lokacin da da a sa mene ihrami. To amma idan ya zamana ka riga ka shafa tun jiya turarenka da sauran turaren kamshin a jikinka, sai ka zo ka sa ihramin ka, baka yi laifi ba. Amma ka sa ihrami ka sa turare shine shari'a ta hana. An gane? Yace fa dakhaltu ala Aishata, sai na shiga wajen Nana Aisha, fa akhbartuha bi qawlihi, na bata labarin maganansa. Fa qala, sai ce tace, fa qala, sai tace tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace eh lalle na taba na shanya na sayafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam turare. Fa tafa ala nisaihi, ya kewaye kan matansa, summa asbaha muhriman, sana ka wayi gari kuma wannan gurbin kamshin turaren na jikinsa, washi gari kuma sai ya sa mene, ya sa ihraminsa. Kun gane yayi? To saboda haka kaga a nan wajen wannan me yake gwada mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan sa, yana ta'amuli da turare. Manzala yana fada, manzala sallallahu yana fada ya ce inna atyaba tibikum, sai ce mene? Almisk. Mafi kyawun turaren ku shine almiski. Almiski kuma ba na aljanu ba fa, asalin almiski na turare na kamshi, yana kamshi sosai, in ka sa a jikinka yana jimawa. Wani ma sai kwana 2 kwana 3 a jikinka bai watsi ba. An gane? To sanya turare yana da fa'ida matuka sosai mutum musulmi, sai dai dan baka da lafiya kana da asma, in ka saka yana damun ka, kaga wannan kana da uzuri. Amma aka kawai musulmi ya zauna babu turare, yana ɗoyi, hammata ɗoyi, kayi ɗoyi, baki wari, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Shi yasa musulunci ya mana umarni da fitra al-khams, duk bayan kwana 40 ka dinga aske gashin hammatanka. Mun karanta hadisan a baya. Ka aske gashin al'auranka, kada ka dinga barin gashin kanka baka wankewa. In da ka tara gashi to ka dinga gyarawa. An gane? Tara gashi ba haramun ba ne, Amma a tara irin na shari'a. Dole in ka tara, to ka dinga lura da shi, kana wankewa, kar ka bar kayin kaman shedan a tsatsaye. Amma wanda gayu suke su zo su a fasa kwai ya tsatsaya yayi miki miki kaman kayin arniya, wannan ba daidai ba ne. An gane? Wannan ba daidai ba ne ba. Nawa. So shari'a ya ta hana wannan. Allah ya sa mu gane. So saboda haka kaga musulunci yana koyar da mu ladabi na mene? Ladabi na tsafta da kuma yadda ya kamata mu lizimci tsafta a shari'ar musulunci. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Babi na gaba, malai ce babu izalatil junubi al'adha anhu qabla ifadatil ma'i alai. Babi da zai magana kan mutun ya kauda datti ko kazanta na janaban da ke jikinsa kafin ya watsa ruwa a jikinsa. Abin nufin ka zo za ka yi wanka, ka fara wanke al'auranka kafin tukunna sai ka kai alola da watsa ruwa a jikinka gaba ɗaya. Yayin da aka zo za a yi wankan janaba, al'aura ake fara wankewa. An gane? Daga baya kuma sai ka zo ka yi mene? Alola irin ta sallah, sai ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka watsa ruwa a jikinka gaba ɗaya. Idan kana da swimming pool a gidanka, in kai niyya ka shiga shikenan. Kai kogi kai niyya ka shiga shikenan. Shi alolan ba dole ba ne, mustahabi ne. In kai wankan janaba ba kai alola ba, wankan ka kanana. Amma ka sani inda ka je sallah dole sai kai alola kenan. An gane? Ana wankan janaba ko da ba a yi alola ba, ana yi. An samu annabi yayi a wasu lokuta. An gane? Wannan kenan. أخبرنا محمد بن علي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن سالم عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة قالت، ميمونة ما ترى النبي صلى الله عليه وسلم تشي تودع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوءه للصلاة. Tace annabi yayi alola alola irin na sallah, an ghaira rijlaihi, amma sai ya bar kafafuwansa guda biyu bai wanke su ba. Wa gasala farjahu, sai yayin wankewa sai ya wanke al'auransa. Wa ma asabahu, da abin da ya same shi na janaba sai ya wanke. Summa afada alaihi alma, sai ya watsa ruwa a jikinsa gaba ɗaya. Summa naha, sai ya dan tura gaba daga inda ya alolan, daga inda ya wannan wankan. Hikiman da yake ciki haka shine kaman bayan gidan da babu daɓe, ka gama wankan gaba ɗaya, ka san ai ƙasa da ɗan yashi haka zai wawwatsu a kafanka. To in ka gama ka watsa ruwa a jikinka, ƙasan da ya watsu ɗin nan kafin ka fita a bayan gida sai ka wanke kafanka, sai zamo shine na ƙarshe, sai ka fita. Shine hikiman haka. Yasa annabi yakan ajiye wani dutse, yakan tsaya akan dutsen wani lokaci a yayin da yake wanka a cikin bayan gida, saboda wancan lokacin kaga babu daɓe a bayan gida. Yace summa naha rijlaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura gaba kaɗan, sai fagasalahuma, sai wanke kafofinsa guda biyu. Kada tace hazihi gislatul lil janaba. Nana Aisha tace wannan shine wankan da annabi na janaba. An gane? Saboda yayin da zaka yi wanka na janaba, abin da ake buƙata gare ka abu na farko shine mene? Ka fara wanke me? Fara wanke al'auranka. To lokacin da ka zo da janaba a jikinka, an surka maka ruwan wanka da janaba a jikinka, sai ka manta ka sa hannunka a cikin ruwan fa, me hukuncin ka shari'a? Shin ruwan yanzu ya zama na janaba shi ma, ko kuwa za a yi wanka da shi? Eh, Mala Aliyu, za a iya wanka da shi a dalilin me?
Dalilin shi ne janaban za a ƙi, amma ai ɗan adam yana da tsarki.
Na. Yana da tsarki. Eh. Na'am, dalili na biyu.
Ai janaban ba wai a hannun yake.
Janaban ba a hannun yake ba. Eh, to amma kuma a cikin abin da zai yi ibadan da shi a cikin wankewa, cikin wanke abin da zai mai da shi mai tsarki, akwai wanke hannun a ciki. Haka ne? Eh, mala? Na'am, na'am sufi.
Kwanaki akwai wani hadisin da ka karantar da mu cewa ƙaramin najasa.
Na'am. Ƙaramin najasa.
Kamar a ce ruwa da yawa, fitsari ya ɗan zuba a jikinsa.
Na'am.
Bai
Ba zai iya gurɓata wannan ruwan ba.
To saboda haka shi ma wannan hannun ba zai iya gauraya shi ba.
Ruwan yana da yawan da wurin
Kaji wata fikihu. Eh, yayi. Eh, lalle duka abubuwan da kuka faɗa zai shiga ciki. Sannan kuma abin da aka samu shine an taba samu, an tambayi Imam Malik, yana nan a cikin Muwatta na Imam Malik, an tambaye shi akan cewa hukuncin mutum ne aka kawo ruwa an surka masa, sai ya sanya hannu akai a ciki, sai ce wannan ba zai sa ruwan ya zamo na janaba ba, sai dai an kyamaci kai haka. Eh, an kyamaci kai haka, amma in kayi baya ɓata ruwa a ce ba za a yi wanka da shi ba. An gane? To bari in sake auna fikihun ku na daban. Mutum ne da janaba a jikinsa, sai yayi wani aiki before yayi wanka, sai yayi aiki, zufa ya tashi a jikin shi. Zufan nan kaga zufan janaba ne, sai ya taba rigan jikinsa, rigan jikin shi, sai ya cire rigan, sai ya je yi wanka. Da ya wanka sai ya saka rigan kuma, amma zufan janaba ya taba shi. Me hukuncin ibada da wannan rigan?
Allah ya gafarta, hukuncin ibadan yana nan.
Hukuncin ibada da wannan rigan, eh.
Ibadan yana nan sakamakon cewa idan mutum janaba ya kama shi ya taɓa jikinsa, in ya bushe, za a iya kankare shi a yi sallah da shi.
Na'am. In ya bushe, Ayi sallah da shi. Aha. Ka ji fikihun da komanda ya cire? Cewa yi sakamako ai idan janaba ya kama mutum, ya kasance ruwa na sperm ya fita a jikinsa har ya taɓa riga, sai ya bushe, akan kankare a yi ibada da shi. To yanzu fikihun da yake so ya cire shi ne, to idan zufa ya riga ya taɓa mene, ya taɓa riga, aka zo aka saka daga bayan an yi wanka, wannan ba zai sa ya zama mai na ba zufan mai janaba ya mai da rigan ya koma yana da najasa ba. Kun yadda amma? Eh, Alhaji Kano.
Zai iya sallah.
Eh.
Zai iya sallah da wannan riga.
Mutum zai iya sallah da wannan a dalilin me?
Dalilin da yasa shine zufa ba janaba ba ne ba.
Eh. Zufa ba janaba ba ne. To me zufa ba janaba ba ne? Ya dama zufa ai ba janaba ba ne. Amma me yasa aka ce mutum yayi wankan? Ai akwai hadisin da Annabi yake ishara kan cewa saboda idan mutum yayin saduwa kofofin jikinsa mene? Suna buduwa, ya zaka sai yi wankan ai, saboda ta iya yiwa zufan da zai yi, ko yayi zufan ko bai yi ba, wannan kofofin da suke buduwa din na jikinsa, to ai kaga suna iya fitowa kan fatansa, shi yasa aka ce yi wanka.
Eh, to shi yasa tun daga farko yayin da wannan sakamakon kiwon lafiya ne, kada mutum ya watsa ruwa lokaci ɗaya, ƙofofin jikinsa a buɗe.
Aha. Na'am.
Ruwan in ya shiga zai iya Shine in ya wanke hannu na farko, aka ce ya ɗan sa hannunsa sai ya ɗan
Zai iya cutar da shi. Na'am. Ya mutsaka kayinsa tukunna. Eh, na'am.
Kaga yayin da yayi wannan wankan, ai ƙofofin jiki in ya bi wannan ƙa'ida, ƙofofin jikinsa ta su riga su Wannan ruwan wannan ruwan da ya sake taɓa rigan da zufansa kuma, still ruwan da ya yi wanka, ai yanzu ruwan jikinsa ne mai tsafta ne.
Na'am. Sun riga sun rufu a wannan lokacin. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Ruwan jikinsa mai tsafta ne.
Rigansa ɗin.
Eh.
Kaga kaman an ɗan
An barbada masa. Gaskiya ne. Eh, lalle muna da fukaha ashe. Eh. To wannan duka wannan dalilan da kuka kawo zai iya shiga ciki a babin fikihu, domin dama ma'anan fikihu shine abin da ka fahimta cikin abin da Annabi ya faɗa ko ya aikata ko aka aikata a gabansa, bai yi mena ba, bai yi magana ba. Duk wannan abun shine a Halari, shine a Iziya, shine a Risala, shine a Ishmawi, shine a Mudawwana, shine a Mukhtasar. An gane? Duka shine bayanan wannan kenan. To kuma sannan bayan haka ga ƙari, an samu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya aikata irin haka, zufa ya fita a jikinsa, zufan nan ya taɓa me? Ya taɓa rigansa, kuma ya zo ya yi alola da shi, ya zo ya yi sallah da wannan ba tare da ya mena ba, ya wanke rigan ba. To saboda haka Imam Malik ya ce fa innahu la ba'sa bihi, babu laifi akan wannan. An gane wannan? Allah ke da Allah ya sa mu dace. Allah ke da Allah ya datar da mu. So saboda haka Nana Aisha ita ce qala, tace hazihi gislatun lil janaba, tace wannan wankan da aka yi ishara wanka ne irin na janaba. To kaga wannan isharan ya ta yi ishara kan kalan wankan da ake barin wanke kafa a ƙarshe. Tana dama yana da kaifiya biyu ne. Kaifiya na farko shine in mutum ya zo ya shiga bayan gida ya fara wanke al'auransa.
Ko in mace ce, in ta shiga bayan gida ta fara wanke al'auranta, sai ta yi alola irin na sallah, har kafa za ta wanke. Ko ka yi alola irin na sallah, har kafa ka wanke. Sai ka ebo ruwa, sai ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka ebi ruwa ka cuccuɗa kayinka. Da hadisin da zamu karanta a gaba yana nan yanda yake ishara kan annabi in ya zo yakan cuccuɗa kayinsa har sai ya tabbatar ruwan nan ya taɓa fatan kayinsa, saboda su suna da yalwan gashi ba kaman irin kayin mu baƙaƙe ba. Suna annabi na da gashi har gadon bayansa. Yawa, kun gane ai. To saboda haka shi yasa Aisha tace wani lokaci na kan kitsa masa ƙarshen gashinsa. Wannan ne tabbatar da cewa kitso ba laifi ba ne, amma kuma ba sunna ba ne. Ba wai sunna ne yanzu in kana da gashi ka je kai kitso ba. Annabi bai ce ka je kai kitso ba. An gane? Amma kuma in ka kitsa ba laifi ba ne. Kamar yadda annabi yana sa hulan kwano. Sa hulan kwano ba sunna ba ne. Kawai yanzu ka ɗauko hulan kwano ka saka sai a ce kai sunna. Yana sawa kuma. Yana sa hulan kwano. Kamar yadda yana hawa jaki, hawa jaki ba sunna ba ne. In ka hau jaki kana da lada ne? Yawa. Kun gane ai. Wannan kenan. To saboda haka kitso ba wai sunna ba ne na annabi, amma dai annabi an samu yana yi, baya cikin abin da ya nusantar akan ayi. Amma an kai babu laifi, ana dai zarge ka. Kamar yadda cin zomo ba sunna ba ne, annabi ya ci zomo, in ka ci zomo akwai lada ne yanzu? Ka ci zomo saboda annabi ya ci akwai lada? A'a. Amma dai yana cikin abin da annabi ya ci a matsayin halal, shikenan. Yau ka sai an samu annabi ya yi ishara a kai tukunna. In ya yi umarni ko ya hani akan abin, to shine. Kamar yanzu kaga ɗan galawando, shi annabi ne ya umarni, ya ce akan cewa sitrul mu'mini nisfu saq wa sitrul muslim ilal kabain, sitran mu'mini rabin kwabarinsa in mu'mini ne da kitso kawai da aka ga yake yi. To kaga ɗan galawandan wajibi ne ka ɗan galawandan ka karkata ka. Amma kuma annabi na sa zani, amma kuma sa zani bai ce ku sa zani ba. In ka sa zani ba za ka ce yanzu kai sunnan annabi ba. Ba. An gane ai. To abubuwan da ya kamata mu dinga ganewa a shari'a kenan. Allah ya ganar da mu addini. To wannan babi da da mu shiga, wato ainihin babi ne da dai magana akan babu mashil yadi bil ardi ba'da ghaslil farji. Okay, muna magana akan kaifiyan wanka wancan, ban gama ba. To kaga wancan kaifiyan na wanka, sai mutum yayi wankansa bayan ya kammala alula sai ya kwara ruwa a jikinsa, shikenan sai ya fita. To akwai kuma kaifiya ta biyu wacce zaka yi alolan, zaka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke nagu, ka cuccuɗa gashin kayinka, kai komi. To amma sai ka bar wanke kafa a ƙarshe. A yayin alolan ka zo ba za ka wanke kafa ba, sai ka kwara ruwa a jikinka. In ka tashi fita daga bayan gida sai ka wanke kafanka sai ka fita. Wannan shi ma akwai shi.
Malam, wannan alwala za a iya yin sallah da
Ana sallah da shi sosai ma. Nana Aisha za mu karanta a gaba ta yi ishara kan cewa annabi, wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gusulul janaba tare da alola, tace fa salla wa lam yatawadda, sai sallah bai sake alola ba.
Eh, a malam, wani nufi na.
Na'am.
Wannan alwala da aka wasa na biyu.
Na'am.
Tunda akwai da alwalolin da aka jero wanda ake yin sallah da su.
Na'am.
Wannan alwalan da aka bar wanke kafa sai Sai a ƙarshe.
Sai a ƙarshe tukunna. Sosai. Da a je a yi sallah da shi sosai ma.
Eh, na'am.
Sosai. Da wanda aka yi na farko da wanda aka yi na biyu aka bar wanke kafa ƙarshe, duka ana sallah da su.
Na'am.
Duka an samu annabi yayi sallah da su. Na'am.
Kaman bayan da kai ɗazu.
Na'am.
Kamar na swimming pool.
Na swimming pool. Na'am.
Mutum sai cika ruwan shi a bokiti.
Na'am.
Kawai sai ya niyan janaba, kawai sai ya watsa.
Sai ya watsa.
Ya shaƙa hanci kawai zai sallah.
A'a, in ya fito sai ya alola wannan. Mutum ya zuba ruwa a bokiti sai bai yi alola ba, sai wanka na janaba. To yanzu ba zai je ce zai sallah da wannan ba. Ai bai yi alola ba.
Eh, bai wanke gefen damansa ba, kawai ya niyya ne.
Ya kwara a jikinsa. Eh, wanke ɓangaren dama ɓangaren hagu mustahabi ne, ba wajibi ba ne a cikin wankan janaba din. Ya kwara ruwan, abin da ake da buƙata ruwan ya bi dukkanin jikinsa, shikenan. Ka gane ai. Tunda ruwan ya bi jikinsa gaba ɗaya shikenan. Amma ya sani yanzu in ya fito, tunda bai yi kaifiyan alola na asali ba, ba zai ce da wannan wankan zai je yi mene ba. A'a, yanzu sai ya fi alola na sallah tukunna kafin ya je yi sallah. In yana so yayi wankan ta isar masa, to yayi alola kafin wankan.
Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma ni fahimta ta kenan. Ka gane ai wannan kenan. Allah ya datar da mu. Maganan ya fito? To saboda haka kaga kaifiyan yana zuwa guda biyu kenan. Allah ya datar da mu. Babu masil yadi bil ardi ba'da ghasl al farji. Babu da dai magana kan mutun ya shafe, ya goge hannunsa a ƙasa bayan ya wanke al'auransa idan ya samu kansa cikin janaba. أخبرنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعدي عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة بنت الحارث، daga Maimuna bint al-Haris zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza iktasala min al-janaba, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi wanka na janaba, idan zai yi wanka na janaba, yabda'u, yakan fara, fa yaghsilu yadayhi, yakan fara wanke hannayensa biyu ne na farko kafin ya sanya a cikin mene wannan fanteka din. Summa yufrigu bi yaminihi ala shimalihi, sai ya karkata ya wanke hannunsa na dama, ya wanke hannunsa na hagu, ya wanke karkata hagu hannunsa hagu ya wanke na dama. Fa yaghsilu farjahu, in ya wanke sai ya zo sai ya wanke al'auransa. Summa yadribu bi yadihi ala al-ardi, sai ya sa hannunsa a ƙasa sai ya goge bayan ya wanke al'auransa, sai ya goge hannun saboda tsafta. Kaga yanzu inda sabulu kenan sai ka mene, ka saka sai ka wanke. Summa yamsahuhu, summa yamsahuha, summa yaghsiluha, sai ya shafe, wato ainihin sai ya shafe a ƙasa sai ya wanke. Summa ya tawadda, kafin tukunna sai ya fara alula, wudu'ahu li salati, alula na sallah. Summa yufrigu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa, wa ala sa'ir jasadi, da dukkanin jikinsa. Summa yatanaha, sai ya dan matsa gaba kaɗan, fa yaghsilu rijlaihi, sai ya wanke kafofinsa guda biyu. Kaga ya gama alola, ya gama mene, ya gama wankan kenan gaba ɗaya. To wannan ne yasa hukuncin da malamai suke magana kan cewa a wannan wankan ya halatta, kuma sannan ya halatta a cikin wankan ka saka sabulu. Akwai ruwayan da za mu zo mu tarar da shi. Okay, mun karanta shi ma a baya, wanda yake magana kan manzo Allah yakan saka sidir wani lokaci. Eh, to saboda haka kana iya hada wankan tare da me? Tare da sabulu. Ka wanke jikinka da sabulu, sai ka zo ka mene? Sai ka kwara ruwa gaba ɗaya bayan kai alola. Wankan yayi. Kuma kana iya barin wankan sabulun kuma, kai wankan sabulun da farko, ka zo ka mene? Ka hada shi da wankan janaban, ko ka hada tare da wankan janaban da sabulu kana hadawa, ko kuma ka yi wankan sabulun a farko ka biyo wankan janaban a ƙarshe, ko ka yi wankan janaban a farko ka biyo shi da sabulu a ƙarshe. Ana babu laifi a kai. An gane wannan kenan. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Babi na gaba, babul libtida'i bil wudu'i fi ghusl janaba. Babi da zai magana akan a fara yin alola a wanka na janaba, yayin da mutum zai wankan janaba. Akhbarana Suwaid ibn Nasr qala anbana Abdullah an Hisham ibn Urwa, an Hisham ibn Urwa, daga Hisham ibn Urwa yake cewa an abihi, daga babansa, an Aisha, daga Nana Aisha, annaha qalat, lalle tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato ainihin ya kasance izaktasala min aljanaba, idan ya tashi yin wankan janaba, gasala yadaihi, yakan wanke hannayensa guda biyu, summa tawadda'a wudu'ahu lis-salati, sai alola irin na sallah, summa ghatasala, sa'annan sai wanka ya wanke dukkanin jikinsa, summa yukhallilu bi yadihi sha'rahu, sa'annan sai ya tsatsefe da yatsunsa gashin kansa, hatta iza zanna annahu qad arwa, wato ainihin basharatahu, har sai ya tabbatar da yatsansa ya motsa ya taba mene? Fatan kayinsa, ruwa ya taba fatan kayin. Afada alaihi alma, sai ya watsa ruwa a jikinsa gaba ɗaya, salasa marratin, watsawa so uku, summa gasala sa'ira jasadihi, sai ya wanke dukkanin jikinsa gaba ɗaya. Haka annabi yake yi. An gane wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Ina fata an gane wannan kenan. Na'am, kana magana ne mala?
Eh, na ce A cikin wannan wankan janaba
Na'am. A cikin wannan wankan janaba wanda mutum zai, na'am.
da mutum zai yi Shiga ya
Ya daga ya fita sai je yi sallah. Na'am.
To daidai ina ne mutum aka ce ya wanke al'aurarsa, daidai ina ne? To idan hannunsa ya taɓa kaman katarinsa na baya, shin alwalan ya warware?
Na'am.
Kamar yadda in yayi alwala a normal in ya taɓa gurin.
In ya taba wajen a mazhaban Malikiya ba?
Na'am.
Eh.
Shine muke.
Su ne suke magana. Idan abinda malamai suka faɗa shine, idan mutum ya kammala alola wanda zai je yi sallah da shi bayan yayi wankan janaba, sai zama ne ya taba al'auransa da sha'awa. Idan ya taba al'auransa da niyyar sha'awa, to alolansa ya warware. Amma idan ya ka zamana ya taba al'auransa ba da niyyar sha'awa ba, babu komi, zai je ibadarsa. Malaman Malikiya ne suke magana kan cewa mutum ya taba kataransa, a ya taba tsakanin matse matsinsa, in ya taba kaza, duk wannan tasnifati ne nasu bisa abin da suka fahimta na fiqhunsu. Na gane? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi magana wanda yake wani wanda ya taba al'auran sai ya ce innama hiya bid'atun minka, tsoka ce daga gare ka. Taba al'aura da niyyar sha'awa yana warware alola na wankan janaba idan mutum yayi. Amma mutum bai yi da niyyar sha'awa ba, shikenan, zai je ibadarsa, babu komai. Wannan shine. A gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am. Ina ga insha Allah ta'ala anan za mu tsaya fa yau. Zamu tsaya kan 220 insha Allah. In muka zo sati na gaban Allah ya da mu tashi kan 221. Akwai mai tambaya? Na'am, bismillah.
Ba kan karatun nan ba ne.
Eh, ba matsala.
Na je wani guri ne.
Na'am.
Na ga wani bayi da lafiya.
Okay.
To sai aka kawo masa ruwan rubutu.
Sai aka kawo masa ruwan rubutu. Na'am.
Zai sha ruwan rubutun, amma sai an je gindin tsamiya.
Sai an je ƙasan tsamiya tukunna kafin a sha.
Gindin tsamiya. Da safe wani ya je zai sha ruwan rubutun.
Wannan tsubbu ne. Tsubbu ne. Ya ce wai ya je wani waje ne ya samu mutum ne bai da lafiya, aka kawo masa ruwan rubutu. Amma ruwan rubutun nan ana so in zai sha zai je ƙasan tsamiya ne da sassafe ko?
So uku ne zai sha ruwan.
So uku zai kwankwaɗi ruwan.
A haka wai ne kamar ya tawassali wai.
Wai yayi tawassuli.
Sai ya ce wai, ya Allah ya Ubangiji, ka ga ciwon da yake jikina in daga gare ka ne.
Na'am.
Babu yadda zan yi Ubangiji na, amma in dai wani ne ma Allah kamar da ciwon kansa.
Kansa, eh.
Sai ya sha.
Sai ya sha. To me ya haɗa wajen? Me abu na farko, me ya kawo ya je ƙasan tsamiya? Me yasa sai an je ƙasan tsamiya? Tsafi ne wannan. Saboda mutane sun riga sun camfi ne bishiyan tsamiya akan tana tare da aljanu. Saboda haka wannan maganin bai halatta yi amfani da shi ba. Magani ne na tsafi, magani ne na tsubbu. An gane? Maganin tsubbu ne wannan. Saboda haka malaman da suka yi magana akan shan rubutu na ayoyin Qur'ani a matsayin magani, dole sai ya zama zallan ayoyin Qur'ani ne aka rubuta maka. Babu tsubbu, ba a shigar da ha'un ɗin ƙulhuwa a cikin alif ba, ba a shigar da, ba a buɗe mimun ɗin ba, ko aka buɗe lamun wagege ba aka rubuta a ciki ba, ya zama tsafi. A rubuta shi yadda Allah ya saukar, kuma kai da ka iya rubuta abinka, ba wani ya rubuta maka ba. Ka rubuta ka wanke ka sha a matsayin magani, wannan babu laifi. Amma a buɗe bakin lamun, a tsuke mimun, a faɗaɗa ha'un, a shigar da ha babba a cikin jin ƙarami, jin saɓe a saɓa shi da allikafa, wannan bai halatta ba. An gane? Ya zama tsafi, ya zama tsubbu, haramun ne. Shari'a ta hana mu'amala da wannan.
Da malam, shi rubutun ma in ba a yi shi daidai ba.
Na'am. In ba a yi shi yadda yake a cikin Qur'ani ba, ka shigar da wani abu na daban, haramun ne. Ya halatta a sha ba. Kana iya karanta Alƙur'ani mai girma, qul huwa, ka karanta, ka yi tawassuli da shi, Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya baka lafiya. Yawa. Ibn al-Qayyim ya bada wani labari fi wanda karɓan magani a je ƙarƙashin tsamiya a sha haramun ne, shirka ne, tsubbu ne. Musulunci ya hana. Kar ka yadda wani ya ce ka zo zai maka istihara ya dubi wai alherinka da aka yi wata tafiya, ko kana neman aure ya ce ka zo ya maka istihara. Istihara tsafi ne. Istihara shine abin da Annabi ya koyar, amma istihara tsafi ne, matsafa suke, malaman tsubu ne suke yi. Annabi ya hana shi.
Saboda haka Annabi ya faɗa, man ata kahina wa arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ko bima jaa bi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yawa. Saboda haka wayannan abubuwan haramun ne, kuma haramun, haramun, haramun ila yawmil qiyama. Allah ya kiyaye.
Malam, nace kamar shi in na gaya masa ya ƙi ji, in bar shi da
Na'am. Shikenan. Shikenan. Ka masa nasiha ya ki ji, ya rage nashi, ka sauke nauyinka. Ka rabu da shi. Zai je haɗu da Allah.
Da mutumin ya kawo mishi abun ya gani yana ganin shi.
Na'am.
Sai na ce masa, kai, iya abin da na faɗa kenan. Sai ce na ce a ba komai. To shine abin yake tawo a kaina. Nake ta tunanin to a ce magani da sha an je
Sai an je, eh.
Sai sa ne ya tambaya. To yanzu kaga yanzu ya same shi.
Sosai, ka masa nasiha, in ya ɗauka ruwansa, in bai ɗauka ba ka isar da sakonka, magana ya ƙare. Ya rage nashi. Allah ya sauke. Wannan tsubbu ne, bai halatta ta'amuli da wannan maganin ba. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, usas.
Amma na ce yanzu kamar yadda kai bayani na mutum zai iya ɗaukar ƙulhuwallahu ya ya ta yin nan, yanzu za ka iya mutum kuma ya ɗauki kamar aya guda ɗaya haka.
Na'am. Na'am.
Ya ɗauke ta ya ta yin ta kamar a matsayin zikiri haka, kamar guda 100 haka ko wani.
A'a, zikiri ba a yin sa sai yadda kaifiyan da Annabi ya koyar. Yaushe ka gama da na Annabi da zaka je ka ɗauko ni? Eh, haka kawai mutum sai ya zo ya ɗauki wa hananan milladun ne yayi ta yi wai kafa 1000. Waye aike shi? Waye aike shi? Ga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim Annabi yayi, ya ce ya dinga yi. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir Annabi yayi. An addu'o'i azkar ga sunan ratata wanda Annabi ya koyar.
Sai dai mutum ya ɗauki complete suran kenan.
Yawa, ka ɗauki complete sura, ba fa ma ba ka ɗauki complete sura ba, me kake nema? Ka karanta Alqur'ani kai tawassuli da shi. Ba lalle ka ɗauki aya ɗaya ka karanta so 1000 ba, waye aike ka? Bid'a ne, bai da asali addini wannan, ba koyarwa Annabi ba ne. Yawa, sai abin da Annabi yayi tukunna shine idan aka yi shi ake samun lada. Akwai addu'o'i masu kyau wanda Annabi yayi su, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghis aslih li fi sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Akwai irin su sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akwai salatin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka masa salati ɗaya mala'iku za su maka 10. Kai salatin Annabi, kai tawassuli da shi, Allah ya biya ma bukatan ka, wannan ya halatta. To duk wa'annan ka ketara su, su ka raina su, ka tafi ka je ka nemo wani aya ka ce da kai so 1000 a gidan wa, waye koya maka? Saboda ayi na Annabi, wannan shine daidai. Wannan shine daidai. Allah ya samu dace. Na'am, wa alaikumus salam.
Malam, game da
Game da
shan ruwan rubutu.
Game da shan ruwan rubutu. Na'am.
Akwai wasu wanda zaka ga ayoyin Qur'ani ne amma an ɗauko wannan, an ɗauko
An ɗauko wannan, an ɗauko wancan, an ɗauko wancan. Na'am. Na'am, an haɗa.
Kuma za a ce ma mutum ko kafin ya kwanta ya sha ko kuma da asuba kafin mutum ya ci komai ya sha.
Na'am. Ya sha. Na'am.
To shi wannan ya yake?
In ya zama na babu kulumboto a ciki, zallan ayan Qur'anin ne aka wanke, aka ce kafin ka kwanta saboda shedanu suna damun mutum, sai aka ebo ayoyin rukuya, shi ba zai iya ba. Aka ebo ayoyin rukuya sai aka rubuta su, sai aka wanke aka bashi, aka ce kafin ka kwanta kai bismillah ka sha da niyyar Allah ya baka lafiya. Wannan babu laifi akai. Ayoyin Qur'ani ne. In gane ai? Yawa. Daidai yake kamar da maganin da za a baka a ce ka sha kafin ka kwanta, ko maganin da za a baka da safe a ce ka sha. Ya zamo amma zallan ayan Qur'ani ko hadisai, addu'a da Annabi ya mene ya koyar. Kun gane ai? Yawa, amma in ba haka ba ana shigar da wani abu, to shirka ya shiga a musulunci, haramun ne. Saboda Ahmad bin Hanbal yana da fahimtar ba laifi ba ne shan rubutu, amma ya zama ayoyin Qur'ani. Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a. An gane ai? Wannan kenan.
Malam, game da maganarsa da yake yi.
Na'am. Na'am. Sai da ita su. Ina ba ta an gane. To a lokacin shi yasa ba a kiyaye wannan ranar ba, 12 ga wata ne ko 13 ne ko 17 ne, amma dai a watan ne. Watan Rabiul Awwal ne. A shekaran giwaye, shekaran da Allah ya halakar da wa da Abraha. Ya samu dace. Allah ya datar da mu. Na'am, wa alaikumus salam.
Malam, game da diet.
Game da yin dayis.
Ko wani mai da mutum da zai sa a kansa ya canza.
A ƙarshen duniya akwai mutanen da za su zo suna rana kayansu yana baki, yana sheki kaman kundun tattabaru. So wannan ya gwada cewa sa dayis ne ko diet da ake sawa kai bai halatta ba. So abinda annabi ya halattar shi, Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. So ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. In muka zo za mu tashi kan hadisi na 21, babu tayammuni fi tuhuri. Babu da zai magana akan idan aka tashi tsarki a fara da ɓangaren dama. Allah ya datar da mu. Ina ga mu tsaya haka ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra makhzin wala fadih. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Akwai yaranmu da suke yin jarabawa a makaranta, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba su sa'a. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba su sa'a. Allah ya ba su sa'a. Allah ya ba mu shugabanni na gari a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Matsaloli da muke fama da shi na tsaro, na kidnapping da 'yan bandit da suka addabi yankin Zamfara, Sokoto da Niger da yankin Bauchi, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. In za su shiryu, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Allahumma asihim adada waqtulhum bidada wala tughadir minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.